Assalamu alaikum ‘yan uwa, a cikin wannan bidiyon za mu ga yadda za a solving wannan equation ɗin. Idan mun lura, wannan equation ɗin equation ne involving fraction, wato equation wanda yake haɗe da fraction. A nan x all over 2 shine fraction ɗinmu. Yanzu da farko za mu fara yin collecting like terms, wato mu mayar da waɗanda suka iri ɗaya gefe ɗaya. A nan x all over 2 shine fraction ɗinmu, za mu bar shi a gefe ɗaya kamar haka. X all over 2. Su kuma whole numbers sai mu mayar da su gefe ɗaya. X all over 2 is equals to 10 minus 3. Wannan plus 3 ɗin akwai buƙatar ya tsallako ya dawo wurin whole numbers ‘yan uwansa. To idan ya tsallako ya koma can, wannan plus ɗin zai koma minus kamar haka. Minus 3. Kenan muna da x all over 2 is equals to 10 minus 3, 7. 7 minus 3, 4. To anan muna da x all over 2 is equals to 4. Idan muna so mu cire wannan fraction ɗin, za mu yi cross multiply kamar haka. Sai mu ƙara over 1 here. Sai mu crossing haka, mu yi crossing haka. Lambar da ke sama, wato numerator ta wannan fraction ɗin, za ta yi multiplying da number da ke ƙasa ta wannan fraction ɗin, wato denominator. Ita kuma number da ke sama ta wannan fraction ɗin ta yi multiplying number da ke ƙasa, wato denominator ta wannan fraction ɗin, kamar haka: x times 1, x is equals to 4 times 2, 8. Kenan solution na equation ɗinmu is x is equals to 8.